Tsakanin Malam Murtala da kuma ƙaramin minista, wallahi akwai ban mamaki ga wasu malaman addini a Najeriya. Wallahi akwai ban mamaki. Misali, yanzu abu ne ya faru, sai an ka ce ana zargi ne da goyon baya ko alaƙa ko tausayi da 'yan ta'adda. To, sai an kali su abubuwa da yawa waɗanda suke yayi, kuma abubuwan tuhuma ne, abin zargi ne ga wanda ya yi su. Kuma sai an ka samu wanda shi ne tsakani, wasuɗa tsakanin shi gwamna da waɗannan 'yan ta'addan wuri, ya hito ya ba da shaida bayan wasu malamai sun ba da labari sun ce ya yi. Gaba ɗai waɗanda ai yaran shi da ya ɗoka yana biya kuɗi saboda su kare shi, ba wanda ya iya ɗaukar waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya kare su. Shi ma kai ne da an kai hira da shi da DCL Hausa ko? An kai hira da shi saboda ya kare kai ne. Shi ma ni yadda ni fahimci hirar, hira ce kamar wanda za ka samun ɗan jarida ka ba shi kuɗi ya tambaye ka abin da kake son ya tambaye ka, ka kuma faɗa mai abin da kake so ka faɗa mai. Da ka kalli hira haka na an kai ta. Me yasa ni ce haka nan? Yanzu misali, matsaloli ne aka kawo, an ka ce a lokacin mulkinka ka ba 'yan ta'adda dussa, ga wanda ya kai musu, kuma wanda ya kai musu ya to ya ce, "E, ni nun rarraba musu, ga adadinta." Ka sai ma 'yan ta'adda gidaje, ka sai ma 'yan ta'adda motoci, motocin ma masu ƙira Hilux. Sannan kuma akwai ma lokacin da an kai buki a gidanka, ka sayi shanun da za ka yi hidimar buki da su a hannun wa'annan 'yan ta'adda, kuma ka saye su ma da arhwa, da arhwa ka saye su. Don abin da ya sayi kowace shanuwa guda, komi girmanta, bugu guda an kai ₦140,000. Za ka ga a lokacin mulki ne daga 2019 na zuwa 2023. To ko da a wannan lokacin, na san abubuwa ba su yi tsada ba kamar yanzu, dabbobi ba su yi tsada yanzu ba, amma dai ko da a wannan lokacin, insha Allahu shanu dai sun kai 500,000, ko da madaidaici ne. Wanda ko ya haka nan yana iya kai 700 ko 900 zuwa miliyan 1, ba yanzu da suna iya kai kamar miliyan 1.5 ko miliyan 2 ba. To ƙaddarta ko da a ce shanun nan ma yadda ya saye su, yadda aka saye su ya saye 140,000 40 ya saye, ƙaddarta ma a ce kowane sa ya saye shi ne yadda aka saye shi. Misali, a ce ana sai 500,000 a kasuwa, haka ya saye shanunsu. To Allah, ya kamata a ce shugaba zan sayi wani abu sai in sai hannun 'yan ta'adda da ina da tabbacin sato su sun kai? Don Allah, tsakani da Allah, sai in sai hannunsu? Ƙaddarta ma zan sai yadda ake sai suwa ne sai, to sai in saye kuma hannun 'yan ta'adda. Yanzu duk wa'anga abubuwan, duk wanda ya ji su, abin zargi ne ko ba abin zargi ne ba? Dole ne a tuhume shi, a ce, a'a, ta ya za a ce kana shugaba ka yi waɗannan abubuwan? Dole jama'a su riƙa zargin, kai, ko dai yana da hannu ciki, ko dai yana da alaƙa da su ne, wannan ai taimakon su ne. To da ya tashi hira da 'yan jarida, sai ɗan jarida ya game abubuwan gaba ɗai. An ce ana zargin ka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wa'anda ma an manyan laihukan ciki, sai ya ƙi ambata su shi ɗan jarida. Shi kuma da ya zo ba da amsa, sai ya ba da amsa cewa wannan duk yayi ne a babin sulhu, kuma ya yi sulhun ne ba ƙashin kai ne ba, ya yi ne tare da dukkan yaddan malaman Zamfara na addini da sarakuna da su kuma gwamnati. To alhamdulillahi, mu muna yi ma kowa adalci, mu kawa mai uzuri cewa tun da tare da yadda kowa ya yi haka ko kuma a lokacin kila sun kalli ba wata maslaha sai dai a yi sulhu da su. To ya yi haka nan, ya yi ne a babin sulhu. Kuma yana yiwuwa kenan cikin sharaɗin sulhun su bandit ɗin sun ainihin sanya Nasu abubuwan da an buƙata su ce to sai an yi muna kaza, sai an yi muna kaza, sai an yi muna kaza. Yanzu duk mun yadda haka ne, ya kamata ya yi musu haka nan. To amma yanzu cikin abubuwan da an ka ce ya yi musu, sai mu duba mu gani. Akwai abun da in an yi musu yana da dama-dama ko sauƙi. Akwai kuma abun da in an yi musu, to taimaka ma ta'addancin ne an kai, ba wai maslaha ce an ka kawo ba. Kamar yanzu sayan dussa a raba musu, ni a wurina ina ganin in dai sulhu an ka yi, sai an ka ce an yi wannan, yana da sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Ƙila taimakon su ne a kasuwancin su na kiwo ko makamantan haka nan. Gidaje da an ka ce an gina musu, shi ma yana da sauƙi. Ba mamaki yanzu suna buƙatar gidan zama a birni ko ina, sai an ka gina musu gidaje don su bar zama daji. To amma mota fa? Yanzu ta ya za ka sai ma bandit mota Hilux irin wagga da ana iya shiga ko ina cikin daji da ita? Wallahi duk wanda ya haka, taimaka musu na a cikin aikin da suka yi na ta'addanci, ba maslaha ce ya kawo ba, tsakani da Allah. Ko kuma yanzu a tunani da hankali ya kun ka fahimci haka nan? A ce cikin sharuɗan da za ka yi da suna sulhu, za ka sai musu mota, ita ma mota ɗin ƙila wa Hilux. Kamar kuna ganin yadda suke ko kama mutum sun kai, cikin abin da za a kawo musu, sai su ce sai an kawo musu mashin kala kaza wanda suke amfani da su a can. Wayannan motocin da wayannan mashina ba amfani suka yi da su a daji ba? To yanzu sulhu za ka yi da su kuma sai ka ɗauki irin wayannan abubuwan da ake amfani da su a daji domin gudanar da ta'addanci kuma ka saye ka ba su. Wannan tsakani da Allah ba maslaha na ba a cikin yin sulhu. Kaga in duk mun yadda da gidaje, gida da kuɗi, wanda ya kai kuɗin da kai ne ya ce ni na kai ma Turji miliyan 30 da an ka bashi ya kai. Yanzu duk kuɗi a ce ba komi, ya ba su kuɗi, ya ba su da ya saya musu gidaje. Amma mota, babu wata maslaha da za ta sa shugaba ya sai ma 'yan ta'adda a daji motar da ana iya rayuwar daji da ita a je ko ina a gudanar da ta'addanci. Sannan abin da ya komi muni, a ce wai ya sayi shanun sata a hannunsu, kuma da an ka ɗauko shanun za a zo da su a wurin shi, wai a hanya sai da mai shanu ya ga abin shi, ya nemi a ba shi abinai, an ka ce wai shi wanda a wasiɗa ɗin ya ce wai ya kira shi ya ce ga wani wa ya ce nashi ne kaza kaza, ce kai a kawo min shanu na, ya ce a kawo mai abinai. Yanzu duk waɗannan abubuwan da an ka faɗa ko da'awa ce, ba mu ce tabbas ya faru ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai yanzu duk zargi ne an kai, an ka ce kaza kaza ko. To misali abin da nake cewa, da ɗan jarida ya zo magana da shi, sai ya ɗauki abun daki daki. Ranka ya daɗe, an ce ka sai musu dussa, da dussa kawai an kai ce i na sai musu dussa, na yi ne akan sulhu, amma in na sai musu duk dussar da an Najeriya na ba su don ɗaya su ba ɗokan mutane, ai ya yi amfani, ya nuna ai ba komi ba ne in duk dussan Najeriya ma ya raba musu. To idan ɗan jarida cewa tambaya ce ba ta kuɗi ba, ba shiryawa an ka yi a biya shi kuɗi ba don ya watsa rahoton kariya, kamata ɗan jarida ya ce, to amma ya aka yi ka sai musu mota kuma Hilux? Sai ya ba da amsa ce i ya saye ko bai sayi ba. Yanzu ya ce bai saye ba, shikenan, sai ku da kun ka ce ya saye, sai ku kawo dalilin cewa ya saye. Haka ne ko ba haka ba? Sai an ka kauce ma wannan tambaya, ba a yi ta ba. Maimakon ɗan jarida ya ce, ah, to ranka ya daɗe, an ce har shanun sata ka sayi hannunsu. Sai duk wayannan tambayoyin wayanda su sun ka yi muna sha muna kai mu al'umma gaba ɗaya ba a yi su ba. Sai an ka yi tattaunawa, tattaunawa ce da kawai da an ka yi ta a dukunce, a ruhe, an kai wasu bayanai na wasu kwantar da hankali, shi kenan. Tsakani da Allah, wannan ya wadatar suwa? Bai wadatar suwa ba. To da bai wadatar suwa ba, sauran jama'ar gari da malamai Da duk wanda ya ga damar tofa albarkacin baki ne, in mai gaskiya ne da amana cikin wannan abu, kamata ya nemi bahasi da gaskiya abin nan. Ah, to wai an ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to ai bai kare kai ne ba, kamata ya yi ya kare kai ne, haka ne ko ba haka ba? To yanzu da bai kare kai ne ba, kai kuma sai ka zo kana kare shi, kana cewa ta ma za a karɓi wayannan maganganu, ai cin mutuncin shugabanni ne kawai, wane ne kaza kaza kaza. Har ma malamin da ke ƙoƙari sai a yi ta ƙoƙarin aibatar da shi. Akwai wanda ni ga rubutu da zai mai raddi, ya ce zai raddi ne ga Turjin masallaci. Turjin masallaci, turjiwa kusa abin da yake so ya ce, saboda Malam Murtala yana kiran waɗannan malam shugabannin da shi yake zargi ko al'umma ke zargi akan suna da hannu da ƙarfafa ta'addanci, yana kiran su to ai su a turzan birni. Saboda mi? Idan akwai Turji daji, su kuma anan suna taimako ne, ba sun zama na birni ba kenan. To wai sai a samu malami dan uwa ne, shi kuma sai ya ce mai Turjin masallaci, wai yanzu yana son ya rama ma wa'yancan 'yan siyasa ne. Tsakani da Allah, akwai abin kunya ko babu abin kunya? To kun sa abin da ya bani mamaki, abin da ya bani mamaki, nake kallon wannan raddin kowane ne ba da gaske ba ne. Kusa abin da ya sa ake ba da gaske ba, shi wannan malamin da ke faɗin waɗannan maganganun ɗalibi ne ga Malam Bello Yabo, kuma na kusa-kusa gare shi. To sai ni ga, to ai duk abin da Malam Murtala ka faɗi na harkar tsaro, shi ma Malam Bello Yabo ya haɗe ta ko ya haɗe kwatankwacinta. Tsakani da Allah, haka ne ko ba hakan na ba? Saboda muna yi ma Malam Bello Yabo adalci, ko da kaga kuskure ne a wani wuri a ɓangaren tsaro, Malam Bello Yabo bai da sassabci ga bandit ko wane ne. Kuma za ka iya cewa abin da an ra'ayin Malam Bello Yabo akan harkar tsaro kamar shi a 100% irin ra'ayin Malam Murtala Asada, na irin na ɗaya, na irin zanzama shugabanni akan matsalar, yadda misali Malam Murtala ke ainihin zanzama shugabanni akan sun ƙin abin da ya dace, shi ma Malam Bello Yabo haka ya kai. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma yadda Malam Murtala bai gamsu da sulhun da aka yi ba, shi ma Malam Bello Yabo bai gamsu da sulhun da ake yi ba. To ya aka yi amma shi ba ka yi mai raddi ba, sai shi ka yi mai? In kuma ka ce ya haɗe shi ne akan cin mutunci ga wasu, to shi Malam Bello Yabo shi ma akwai waɗanda su ma ya yi maganganu masu zahi a kansu saboda yana ganin ba su yi abin da ya dace ba, kuma su ma shugabanni ne, kila ma sun yi wannan zama manyan shugabanni. Misali, shugaba Muhammadu Buhari, Malam Bello ya babu abin da bai haɗi ba, ko mun ji daɗi abubuwan da Malam Bello Yabo ka haɗi, saboda mi? Abin yana ɓata mai rai, kuma ya nuna Malam Bello ya da gaske kai akan waɗannan matsaloli. Kun san ni abin da fahimta, sai na fahimci kawai wata ƙiyayya ce ta wadda a tsakaninsu. Shi wani idan bai son ka, to duk abun da ka haɗi, komi zama ne gaskiya ko daidai, sai ya ce ba haka nan na ba, billahi lazi kawai shi ne kawai. Amma ni abin kawai ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne, kawai ba da gaske ba ne. Ah, to yanzu ina tare da wannan, kullum muna tare, shi fahimta ta guda da wannan. To wannan kuma ina da saɓani da shi da ya haɗa mu shekaru da yawa. To sai in ce wannan abun da ya ka faɗi daidai ne, shi kuma wannan abun da ya ka faɗi ba daidai ba ne. Ko kuma wannan da nake tare da shi, na yi shiru akan duk abun da ya ka faɗi, ban taɓa cewa ko ƙala ba. Shi kuma wannan na yi ta kazallawa ta, na ƙaryata. To ina da gaskiya kenan tsakani da Allah ba? To wannan yana daga cikin matsalolinmu, cewa ba da gaske muka yi ba. Da za mu yi ma Malam Murtala adalci akan matsalar tsaro, akwai abubuwa da yawa da za su tabbatar muna da gaske yake yi. Me yasa? Na'am, daga cikinsu shine gwamnatocin da aka yi a baya, irin abun da yake yi a yanzu su ma ya yi musu. Kawai misali, bari mu ɗauki gwamnatin jihar Sokoto.
Gwamnatin da ta shuɗe, kowa ya san yadda ya rinka kazallahota da sukata akan matsalar tsaro, yana nuna cewa ba su yi abin da ya dace ba, kuma ya yi fatan cewa wannan ta ci, ko ya yi ishara ma ga zaɓenta, haka ne ko ba haka ba, da ganin cewa ƙila sun yi waɗannan. To, da waɗannan sun ka hau, sai abun bai canza ba. Daidai irin abun da ya ma wa'yancan na suka kan harkar tsaro cewa ba su yi daidai ba, su ma waɗannan sai ya yi musu shi. To yanzu don Allah, wanda ya haka, za ka iya cewa yana yi ne don kuɗi, ko an ɗauki nauyi ne, ko wane ne, idan akwai adalci? Amma mu da muke 'yan Sokoto, mun san wayanda ke yi don siyasa, mun san wayanda ke yi don kuɗi. Misali, a waccan gwamnati da ta shuɗe, akwai wayanda ba su da aiki kullum sai zanzama ta kan harkar tsaro. Kusan da wahala a ɗauki wani lokaci ba su je cikin FM ɗinmu ba sun yi program akan harkar tsaro, sun yi ta tara 'yan jarida suna magana akan harkar tsaro, suna ta nuna cewa gwamnatin gaba ɗaya ba ta yi wani abu akan harkar tsaro ba. Amma wannan gwamnatin tana ci, wasu daga cikinsu duk an yi musu makamai, daga sannan ba su sake yin magana akan matsalar tsaro ba. Yanzu da Allah, tsakanin da Allah, mu yanzu da mun san wancan lokacin da wannan lokacin, ya za mu ɗauka cewa a wancan lokacin ashe ba da gaske suke yi ba, suna yi ne don siyasa ko don suna son samu gwamnati suke soke waccan gwamnati? Domin yanzu yadda ba tsaro a waccan gwamnati har yanzu babu, waccan kuma sun soke ta akan matsalar tsaro, wannan kuma ba su soke ta ba. Haka su ma akwai yanzu waɗanda ke suka wannan gwamnatin kan matsalar tsaro, amma a waccan gwamnatin ana matsalar tsaro sai sun kai shiru, ba su ce komi ba. Sai yanzu da sun ka rasa gwamnati kuma ba abin da suke sai rubutu, da an samu matsalar tsaro su yada suna ta yi. A wancan gwamnatin kuma duk matsalar da an ka samu ba su taɓa yin magana ba. To yanzu irin waɗannan su za mu hukunta mu ce a ba da gaske suke yi ba, saboda a da wa'yancan da ba su yi yanzu suna yi, waɗannan kuma da ke yi yanzu can da ba su yi, kaga sai mu ce ba da gaske suke ba. Amma Malam Murtala ya zanzami waccan gwamnatin zanzama na ƙoli, kusan kullum sai ya yi magana a kansu kan matsalar tsaro. Kuma babban abin da yake ƙalubalanta shine tsaro, tsaro, tsaro. To yanzu mu mutanen jihar Sokoto muke duk nan, tsakaninku da Allah, a yanzu wannan gwamnatin bai zanzamata akan harkar tsaro ko yana zanzamata? To yanzu wannan zaka cewa wai saboda siyasa ne yake yi ko kaza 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 kaza. Haka zaka ji wasu suna cewa wai gwamna mai ci na Zamfara ne ma ya ɗauki nauyin shi yana yi. Ah, to kenan duk wanda Malam Murtala ya magana a kai ne ɗaukan nauyi ne an kai. To sai mu ce kenan gwamnatin da ta shuɗe ya yi ta zanzamata akan harkar tsaro, to wa ɗauki nauyi ne ya kai? In ka ce wagga gwamnati ta ɗauki nauyi ne, to su yanzu da yake musu, wa ya ɗauki nauyi ne yake yi kenan? Ba gaskiya ba ne. Sai su riƙa cewa, a to wai me yasa bai magana sauran gwamnoni? A ba su sani ba ne. Tsakani da Allah, ba wani wanda adda alaƙa da shugabanci wanda ya kamata a ce ya ɗauki mataki kan harkar tsaro bai ɗoka ba wanda Malam Murtala bai yi magana da kai. Tsakani da Allah, in ka ɗoka kama daga shugaban ƙasa da ya gabata, adadin waɗannan shekarun da ya Malam Murtala na suka ta akan ƙin ɗokan matakin tsaro. Wannan shi ma da ya zo ba abin da bai faɗi a kai ne ba akan bai ɗauki mataki ba akan matsalar tsaro. Gwamnonin da sun ka wuce ya yi ta suka su akan harkar tsaro na jihohi da ya waɗanda ke ci duk ya yi. To kaga ina magana cewa wai wani ne ya ɗauki nauyi na yake yi? Ɗauki ma Zamfarar da kuke magana. Akwai wanda ni ji yana cewa, to me yasa wai wani ɗan Kano matashi yana cewa, ah, to me yasa wai kullum Matawalle ɗaya yaka magana, bai magana kowa in ba Matawalle Matawalle ko wane ne ba? Ce gaskiya bai saurare ne. Yanzu ku tsakani da Allah, Matawalle ɗaya yaka maganan Matawalle? Hatta Zamfarar Duk wanda a Zamfara ya shugabanci, Malam Murtala ya soke shi kan matsalar tsaro. Haka ne ko ba haka ba? Ya soke su dukansu, duka ya soke su, ba wanda bai soka ba kan matsalar tsaro. Ya soki Shehi, ya soki Matawalle, wannan ma ya soke shi kan matsalar tsaro. Kai dai abba ka jiya ba. Har ma Malam Murtala cewa yayi Shehi ma har kuɗi ya ba wani ya kawo mai saboda ka abun ga ya zo ya tona mai asiri a abun. To ina magana kuma cewa bai magana akan wasu? Kaga ba gaskiya ba ne. Kawai mi kuna so ku kare shi ne ta ko a'a, kuma ba ku da abin da za ku mi za ku kare shi. Ina ganin ma wani wanda nake kyautata ma zato, wani limami something, Imam Ahmad Gusau ko wane ne, ni ina sauraren shi, musamman huɗubar shi ta Juma'a tana burge ni. Ina kusan sauraren huɗubar shi duk sati ko mafi yawancin lokaci ina saurare da burge ni. Wallahi tun sadda nake saurare ne ana waɗannan matsaloli na tsaro, ban taɓa jin a huɗubar shi ya yi magana akan matsalar tsaron Zamfara ba, kuma ɗan Zamfara ne. To amma a yanzu sai ni ga yana ta rubutu, wanda rubutu ne ma abin da yake nuna ma ƙabilanci, kuma matsayinka malamin addini. Kun sa abin da ya ce? Wai yana kira ga mutanen Zamfara, dukkan sarakunan Zamfara da dukkan malaman Zamfara da duk 'yan siyasar Zamfara su zo su goya ma ƙaramin minista baya, su yaƙi wannan abun. Ta ya za a yi wani wata jiha ya rinƙa yi muna kauɗi, yana katsalandi ka abun da ya shahi mu, an ɓata mu da jiha, an kawo muna ruɗani? Da yanzu duk mutanen da ake kashewa a Zamfara, liman, baka taɓa jin cewa jihar Zamfara na cikin tashin hankali ba, sai don an ce wai a ƙaramin minista ya yi wasu abubuwa wanda abubuwan zargi ne, sannan suke tashin hankali. Amma duk mutanen da ake kashewa kullum, baka taɓa jin cewa wai jihar Zamfara na cikin tashin hankali ba sai yanzu. To yanzu sai mu ce kamar ma bai ma san, in ma ƙabilancin yake ji, bai ma san darajar jihar shi ba, ta yadda za ka rinka cewa wai wasu 'yan wasu jiha suna sa baki a cikin jihar ku, ba ne ne kaza kaza. Wai abin da yake kira ma ga wato a haɗa kai dukkan sarakuna da dukkan malamai, har ma yana cewa yin shirin su matsala ce, kowa ya hito ya yi magana, kowa ya goyi baya, kowa kaza. Lala wannan ba kabilanci, wato abin da yake kira kenan ho matsayi ne malamin addini, limamin Juma'a, wato a taru kawai a goya baya, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wato kawai a goya mai baya, ko da ko yana da hannu a cikin, mu ce yana da hannu ba, amma zargi aka yi, haka ne ko ba haka ba? A maimakon matsayinka na liman ka ce a tantance, a yi bincike, a tabbatar in har yana. Sai kuma abin da ya rudu da shi, mutumin da ya hito ya rantse da Allah da Alƙur'ani kaza kaza kaza, na da cikin abubuwan da mutane, ni wannan abu mamaki mutane suke bani da shi. To yanzu misali ga abubuwa an kawo an ce kayi, sai kan rantse da Allah kai baka taimakon su, iyakar rantsewa da Allah kawai. To ni abin da ni fahimta, zai iya yiwuwa shi ya rantse da Allah, kuma mu yi mai kyakkyawan zato ya rantse da Allah ne da gaske bai taimakon su. Amma shi watakila bai san cewa abubuwan da yake taimakon su na ba, amma bai san shi taimakon su na ba, don haka yake da ƙwarin gwiwa ma yana iya ɗaga Alƙur'ani ya yi rantsuwa. Ƙila shi ya ne duk da sunan sulhu, ya yi duk da sunan sulhu, ya ba su duk abin da suke so, duk ya ne da sunan sulhu. Sai ya zama har yana da ƙwarin gwiwa yana iya rantsewa da Allah bai taimakon su. Ƙila shi a tunanin su, tunani ne wa'annan abubuwan ba taimakon su ne ba, amma a duk tunanin mai hankali ya san wa'annan abubuwan in dai ya tabbata ya bashe su, to billahi lazi taimakon su ne. Ba yadda za a yi ka ba bandit motar shiga daji, suna cikin daji suna riƙe da bindigogin su, ka ce ba ƙarfafa su ne ka yi ba, ka ba su kuɗi. Saboda haka akwai ban haushi ƙwarai da damuwa.
Yadda muke ainihin ɗaukar wannan matsala ta harkar tsaro, ba mu da gaskiya a cikinta, ba da gaske muke yi ba. Wannan ya yi magana ta ƙabilanci, wannan ya yi magana ta ƙungiyanci, wannan ya yi magana ta kaza. Kuma yanzu in ka ce wai wanda abba jihar ku ba ya bassa baki a matsalar jihar ku, wannan tsaro ake magana. Ko musulmi ya ɗan uwan musulmi ne. Kashi 99 na mutanen Zamfara musulmi ne. Da a ce gaba ɗaya matsalar ga Zamfara ɗaya take, bata shahi ko ina ba, sai mun kai magana kan matsalar tsaron Zamfara tun da duk musulmi, Allah mun yi laihi? Sau musulmi na ya uwanmu, mun damu da su. To balantana wannan matsala, in ƙabilancin ma kake yi fa, sanadiyyar jiha ku ce ta shahi sauran jihohi. Don duk wata jiha wadda local government ɗin Zamfara ta yi boda da ita, sai da wannan abun ya shahe ta. Me yasa ya shahi gabacin Sokoto? Saboda suna haɗe da dajin Shinkahi. Sai ya zamanto daga Zamfara suna shigowa Shinkahi har sun ka watsu wasu local government namu. To yanzu sai ni da ke Sokoto kuma daga cikin suna shigowa, sai a ce idan wani shugaba a Zamfara ana zargi ne da wani abu wanda ya shahi wannan matsala, wai in ni magana na yi laihi? In ni magana na yi laihi saboda ba jihar mu ta ba? Ya shahi yankinmu na Kebbe, saboda muna kusa ga Gumi. Nan wuraren Dange Shuni wane ne waɗanda suke kusa ga wayannan local government ɗin da duk ya shahe su. Za ka ga duk wata local government wadda take kusa da ta Zamfara, in dai a cikin Sokoto ne, sai da wannan matsala ta shahe ta. Saboda haka babban matsalar mu a wannan lokacin shine ba da gaske muka yi ba. Yadda 'yan social media ke tashi suna kare shugabanni akan ƙarya saboda su samu kuɗi, su ma malamai haka suke yi saboda su samu kuɗi. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya kawo muna sauƙin wannan abun. Allah Ta'ala ya jaye muna shi. Wannan jaraba Allah Ta'ala ya jaye muna ita. Allah ya kawo muna ƙarshen su. Wannan mutane Allah Ta'ala ya muna maganin su. Allah ya muna maganin su. Allah Ta'ala ya muna maganin su. Duk wanda adda sa hannu cikin abin nan, Allah ya tona mai asiri, ko wane ne. Ya Allah, duk wanda adda sa hannu a cikin harkar tsaron da ta dami arewacin Najeriya, ko wane ne, Allah ya fallasa shi, ya tona mai asiri, ko wane ne. Duk wayanda ake cewa mu ba mu da tabbaci, ba mu tabbata ba, amma an ka samu burbushi, wani alamu wanda kuma abin zargi ne, ba ka hana mutane su yi zargi, kai kuma sai ka zo kana karewa, kuma karewa ba da hujja ba. Mu abin da muke so, duk wanda zai kare wannan matsala, to ya ɗauki kowace cikin na ɗaya dai ya fara cewa duk abubuwan ƙarya ce, ba su faru ba. Ya ce ba a sayi dussa ba, a sayi gida ba, a sayi kaza ba, a sayi, ya ce duk ƙarya ce, sai ya kare. Wallahi za mu yadda. Ko kuma ta ce duk sun faru, amma cikin sulhu ne sun ka faru. In ka yadda da sun faru an sai amma cikin sulhu ne, to masu hankali za su ce mun yadda da wasu abubuwa da an ka ba su, a saura ba mu yadda ba. Ba mu yadda da motoci Hilux da an ka raba musu ba, wannan ƙarfafa su ne. Ba mu yadda da kuɗaɗe da an ka ba su ba, ƙarfafa su ne. Kuma a ce an sayi shanu hannun ɓarawo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.